Da babban bankin ƙasa CBN ya fitar ya nuna gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kuɗaɗen da ta kashe a matsayin gibi na kasafin shekarar 2024 sun ƙaru da kashi 28 cikin 100 zuwa naira tiriliyan 12.1 cikin watan goman farko na shekarar 2024.
Ɗan Najeriya kar ya manta cewa a baya wannan bankin lamani, ko kuma mu ce hukumar bada lamani da Bankin Duniya sun ɗora Najeriya a abubuwa da dama. Suka sa aka janye tallafin taki na noma, suka sa aka janye tallafin man fetur, suka sa aka janye tallafin ilimi, suka sa aka janye tallafin wutar lantarki, suka sa aka ƙara kuɗin haraji da ake tunani cewa wannan dokar dole sai an tabbatar da ita. Yanzu shi yasa suke neman cewa Najeriya kamar duk ta tsallake irin waɗannan siraɗi da suke tunani za ta faɗa.
Har yanzu dai ana ci gaba da musayar iyawu kan kalaman shugaban ƙasar Nijar da ya yi na zargin Najeriya na ƙoƙarin haɗa manaƙisar afkawa ƙasar. Wasu daga cikin 'yan Najeriya na cewar waɗannan kalamai na iya taɓa zamantakewar ƙasashen biyu.
Ko mun ki ko mun so, Nijar 'yan uwanmu ne, masoyanmu ne, domin lokacin da muke cikin ƙalubale na yaƙi na Biafra ba irin taimakon da ba su yi mana ba da sojoji, amma da muka wayi gari muka samu 'yancin mu, muka haɗa kai, muka zama ɗaya. In ka duba za ga Najeriya tana da al'umma population na mutum miliyan 230 da wani, amma mafi yawan mutane wanda suka fi ƙarfin yawa a arewacin Najeriya 'yan Nijar ne.
Cewa wai Najeriya ce take so ta bada guri a yaƙe sa. Mu 'yan Najeriya, mu al'adar mu, addinin mu, babu sun ma'amanu sun makafaru. Mutanen Nijar mutanen mu ne, akwai auratayya tsakanin mu da Nijar, akwai ta kasuwanci a tsakanin mu da Nijar.
Muna tafa da wasu al'amuran siyasar jihar Kano.
Wa'annan fa kwamishinonin ba za su yi aiki wanda 'yan jihar Kano za su gamsu ba, domin ko za ka canza duk wata za ka canza kwamishinan raya karkara da birane, ba zai yi kamar Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso ba.
Ya tabbatar da cewa wallahi mutanen jihar Kano su ne a gaban ka, arewacin Najeriya kake kishi, Najeriya kake so, kuma in Allah ya da buri zai cika, Allah ya nuna mana.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aliyu Safiyan Alhassan ke farin cikin sake kasancewa da kuta cikin shirin Baje Haja. Shirin da ke tattaunawa kan al'amuran da suka shafi siyasar wannan ƙasa, da kuma baiwa 'yan siyasar damar fayyace ra'ayoyinsu na ƙashin kansu bisa doro na doka. A daidai lokacin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gabatar da kasafin kuɗin shekarar 2025 gaban zauren majalisar dokokin ƙasar nan don amincewa, wasu bayanai sun nuna kuɗaɗen da gwamnatin Najeriya ta kashe a matsayin gibi na kasafin shekarar 2024 sun ƙaru da kashi 28 cikin 100 zuwa naira tiriliyan 12.1 cikin watan goma na farko na shekarar 2024 idan aka kwatanta da na shekarar 2023. Wani rahoto da babban bankin Najeriya CBN ya fitar ne ya ƙunshi bayanan, inda aka gano cewar giɓin kasafin shekarar 2024 ya kai naira tiriliyan 9.8 ne. Hakan na nufin gwamnatin Najeriya ta kashe kuɗin da ya zarta abin da ta ayyana a matsayin giɓin kasafin kuɗi na shekarar 2023 na naira tiriliyan 9.8 da kashi 31 cikin 100. Kuma gwamnatin ta kashe kuɗaɗen ne duk da yadda aka samu ƙaruwa wajen samun kuɗaɗen shiga a daidai lokacin da kashi 36 cikin 100 ya ƙaru. A kasafin kuɗi na shekarar 2025 dai, gwamnatin Tinubu ta ce za a samu giɓin naira tiriliyan 13.8 daga cikin tiriliyan 47.9 na kasafin. Sannan kuma za ta biya bashi har na tiriliyan 15.81. Sai dai duk da haka wasu na ganin irin yadda gwamnatin Tinubu ta cire tallafi a kusan dukkanin wasu abubuwa da a baya akwai tallafi a kansu, amma tattalin arziki da wahalar rayuwa na ƙara addabar al'ummar Najeriya. Ko da a baya-bayan nan ma dai an bayyana cewar gwamnatin ta sake ciyo wani bashin don cike wancan gibi, kuma gashi a yanzu za a sake karɓo wani lamuni don cike giɓin kasafin shekarar 2025. Kwamar Salisu Gambo Tol, guda daga cikin masu fashin baki kan al'amuran siyasa da yau da kullum, ya ce irin waɗannan basuka da Najeriya ke karɓowa zai ci gaba da ruguza tattalin arzikin Najeriya zuwa nan gaba.
Idan muka kalla a baya, da Turawa suna tunanin Najeriya za ta riƙa iya tarwatsewa, wanda aka yi tunanin a New Millennium, wato shekara ta 2000. Aka zo shekara ta 2015 ake tunani ko za ta tarwatse, ba ta tarwatse ba. Aka dawo shekara ta 2030, yanzu ake tunani shine aka fito da wani abu wanda ake cewa gina muradun karni na 2030, wanda ake tunanin Najeriya za ta ɗore. Ɗan Najeriya kai ya manta cewa a baya wannan bankin lamani, ko kuma mu ce hukumar ba da lamani da Bankin Duniya sun ɗora Najeriya a abubuwa da dama. Suka sa aka janye tallafin taki na noma, suka sa aka janye tallafin man fetur, suka sa aka janye tallafin ilimi, suka sa aka janye tallafin wutar lantarki, suka sa aka ƙara kuɗin haraji da ake tunani cewa wannan dokar dole sai an tabbatar da ita. Yanzu shi yasa suke neman cewa Najeriya kamar duk ta tsallake irin waɗannan siraɗi da suke tunani za ta faɗa. Bayan haka, idan muka duba za mu ga foreign reserve ɗin mu da ba komai, yanzu ya dawo an ajiye kuɗi wanda ya kai kimanin dala biliyan 43. Bayan haka kuma, a cikin kasafin kuɗi da muka yi na 2025 ɗin nan, mun ce za mu biya bashi da ake bin mu na kuɗin ruwa wanda ya kai kusan tiriliyan 15. To hakan ya yi musu daɗi, shi yasa suke tunanin cewa Najeriya kamar za ta farfaɗo akan yanda ake tunaninta. A da an ce Afirka ta Kudu ta fi Najeriya ƙarfin tattalin arzikin ƙasa, sai yanzu gashi suke gaya mana cewa saboda jin daɗi kamar suna ganin ana biyan su bashi, a shekarar nan ma za a biya su bashin su na kuɗin ruwa wajen tiriliyan 15. Sai gashi suna cewa Najeriya yanzu ƙarfin arzikinta ya ƙaru da kashi 3.46. Yanzu Afirka ta Kudu tana bayan Najeriya saɓanin waccan shekara. Amma idan mu ba mu manta ba, 'yan Najeriya, za mu ga cewa irin harsashen da World Bank da United Nation da wannan hukumar ba da lamani ɗin sun ce Najeriya tana daga cikin ƙasashe guda 15 masu fama da yunwa. Sun ce Najeriya akan ƙadamin da take tafiya, in dai har ta shekara 15 ne, za ta iya fitowa daga wannan ƙadamin. Haka United Nation Development Program da aka yi, aka ce Najeriya ita ce ta ƙasa ta 179 a duniya mai fama da yunwa da talauci. Bayan haka kuma United Nation nan ma sun ƙara ce mana a cikin wannan shekara mutane wajen miliyan 52 za su faɗa cikin baƙin talauci a nan nahiyar Afirka. Akwai ƙasar Kamaru, akwai ƙasar Chad, akwai ƙasar Najeriya. Haka kuma sun zo sun ce mana World Bank cewa tattalin arzikin Najeriya zai farfaɗo nan da shekara 15. Bayan haka kuma suna gaya mana cewa 'yan majalisu ya kamata su tuhumi Ahmad Bola Tinubu, in ji World Bank, cewa akan muradin da aka ɗora shi ya kauce, saboda haka 'yan majalisu su zo su tuhumi Ahmad Bola Tinubu. To duk irin waɗannan abubuwa sai mu kasa ganewa cewa ina gizon yake saka, saboda kullum suna gaya mana bala'i, kuma sai su zo lokacin da suka ga cewa mun fita daga bala'in sai su riƙa gaya mana farin ciki. Shi yasa nake ganin duk irin waɗannan abubuwa makirci ne na international policy akan cewa ba sa so su ga ƙasashe masu tasowa irin su Najeriya sun haɓaka, sun zama wani abu a duniya.
Kwamarar Salisu Gambo Ditol kenan, guda daga cikin masu fashin baki kan al'amuran siyasa a wannan ƙasa. Lamari ne na siyasar da an ji yadda a baya wasu kalamai da shugaban ƙasar Nijar ya zargi gwamnatin tarayya da haɗa kai da wasu ƙasashe don farwa ƙasar Nijar bayan an samu saɓani na ficewarsu daga ECOWAS da kuma samun katsewar gwamnatin demokuraɗiyya, wadda a yanzu gwamnatin soji ce ke ci gaba da gudanar da mulki a wannan ƙasa. Sai dai gwamnatin Najeriya ta sha musanta wannan zargi na shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani da suka ce ƙarya ce tsagwaranta yake neman jifan Najeriya da kashin kaji. Alhaji Kabiru shugaba Ƙofar Na'isa ya ce dole ne ya yi jan hankali ga waɗannan ƙasashe biyu kan gujewa samun saɓani, domin ɓatawar ƙasashen biyu zai iya taɓa zamantakewar al'ummar ƙasashen.
Ko mun ki ko mun so, Nijar ƴan uwanmu ne, masoyanmu ne, domin lokacin da muke cikin ƙalubale na yaƙi na Biafra ba irin taimakon da ba su yi mana ba da sojoji, amma da muka wayi gari muka samu ƴancin mu, muka haɗa kai, muka zama ɗaya. In ka duba za ga Najeriya tana da al'umma population na mutum miliyan 230 da wani abu, amma mafi yawan mutane wanda suka fi ƙarfin yawa a arewacin Najeriya 'yan Nijar ne, dan za ka samu sama da mutum miliyan 30 wanda yake tsakanin Chad da Najeriya da Nijar da Mali duk suna Najeriya. Saboda haka dole mutumin da muke so mu ajiye soyayya da muke, mu duba wanda yake son mu, wanda yake son mu shi yake kishin mu, zai ci naman mu amma ba zai tauna kashin mu ba. Amma idan muka tsaya muka lura, za mu ga cewa abin duk da Nijar take faɗa fa gaskiya ne. Mu tsaya mu fahimci cewa lokacin da ake ƙalubale tsakanin mu Nijar da kan ƙarƙashin ECOWAS, an nuna mana cewa a mai hattara. Shugaban Nijar ya kira mu, ya kira shugaban ƙasa, ya kira 'yan arewa, ya ce kada mu yadda mu bar sojojin Faransa su zo su zauna a Najeriya. Idan suka zauna, abin da za mu samu kanmu na ƙalubale sai ya fi na Boko Haram.
Amma baba.
Duk wannan ba ana magana ne akan domin a samu tsaro a ɓangaren arewan ba ne?
Eh to, ai tsaron da ake so, ai muna da yadda za mu yi tsaron. In muka lura za mu ga cewa ai da yake nuna mana cewa mu addu'a, mu tsaya da malaman da sauran mu, mu tsaya kada mu bari a kawo sojoji. Idan aka ja za mu samu matsala. Kuma yanzu da ake neman tsaron, ai ba za ka ɗau minista ka ba ministan tsaro ba, za ka ɗau ƙaramin minista ka ba ɗan arewa, ka ba shugaban tsaro na arewa, ka ba sojojin Najeriya duk dama a ce suka ba su suna a matsayi, amma ba za su aiwatar da abin da kake so ba. Idan har ana son wannan tsaro ya inganta, yau shugaban ƙasa ya ce ya ba sojoji wata ɗaya ya ga duk an kiliya wannan abu. Yau minista ya tabbatar da ba da wani hidden agenda, domin an ce mana tukin tafka mutu ne, ba su bari a zauna lafiya ba. Inda suna son a zauna lafiya, ya za a ce yau gashi Turjiya ya turjiya abu ne ya ran alamat ne tara fasin da ya kwashe ya kona mota. Kuma yau Juma'a nan yau da muke ciki ranar ta yau, ya je kasuwar shinkafa ya ɗebi al'umma ya sa a mota ya tafi da su da makamai da harabar, amma ba ya maganin sa ba.
Alhaji Kabiru shugaba Ƙofar Na Isa na bayyana hakan a lokacin da matasa ke ganin lokaci ne ya yi da ya kamata su mayar da martani kan wani zargi da shugaban ƙasar Nijar ɗin ya yi wa Najeriya, kamar yadda ya Haji Dakata ke bayyanawa.
Shugaban ƙasar Nijar, ashe daman ga jarida ta fito cewa yanzu bokaye ka hada cewa su ne suke gaya maka wai waɗanda za su yi maka makarkashiya a ƙasa. To babu shakka mu mun tabbatar da cewa musulmai ne. Allah yana faɗa cewa yana gafartawa wanda bai yi shirka da shi ba, wanda ko bai yi shirka da shi to Allah shi zai masa hukunci. Kuma mun tabbatar da cewa daman ka zo ne Najeriya domin ka haɗa mu fitina, domin ka tayar da zaune tsaye a arewacin Najeriya. Tun a baya daman mun faɗa ba za mu yadda ba.
Amma ina ruwanku da wannan kalamai tunda ku ba 'yan Nijar ba ne, ku ba su su magana.
Kamar ya ba ruwan mu cewa wai Najeriya ce take so ta ba da guri a yaƙe sa. Mu 'yan Najeriya, mu al'adar mu, addinin mu, babu sun ma'amanu sun makafaru. Mutanen Nijar mutanen mu ne, akwai auratayya tsakanin mu da Nijar, akwai ta kasuwanci a tsakanin mu da Nijar. To babu shakka wannan shugaban ƙasar Nijar ka zo ne ka ɗauko talla cewa a lalata Najeriya. Kai ne ka zo kake faɗar wannan maganar saboda me? Saboda talakawan Najeriya su tahi tsaye su tada hayaniya, an zo za a tada fitina. To mun tabbatar da cewa yanzu kai ne kake neman ka lalata ƙasar mu, ba mu yadda ba, ba ma goyon bayan abin da ka faɗa. Kuma mun samu labari su Jafar Jafar da su Abba Hikima sun buɗe gayyatar ka cewa ka fito ka ba da hujjojinka na cewa Najeriya tana so ta yaƙe ka. A baya kuma mun samu labarin cewa ana zargin wannan ɗan jaridar ka ne, abin da kuka tsara masa shine yake tambayar ka. Saboda haka muna kiran ka ka zo ka amsa waccan gayyata ta wa'ancan 'yan jaridu na Najeriya.
Matashi ya Haji Dakata kenan daga imanin siyasar APC jihar Kano. Idan muka dawo sashin laya taken rufi, sanata mai wakiltar mazaɓar Kano ta Kudu ne, wato dai Sanata Suleiman Abdurrahman Kawu Sumaila, ke ci gaba da tabbatar da ƙudurinsa na tallafawa al'ummarsa ta hanyar raba motoci 30 da babura 30 ga mahauta da kuma 'yan midiya don tallafa musu da inganta tattalin arzikinsu. Sanata Kawu ya yaba wa gudunmawar mahautan ga jam'iyyarsu, musamman lokacin da jam'iyyar NNPP ta samu nasarar zaɓe, inda suka ba da shanu 16 a matsayin tallafi. Ya bayyana wannan a matsayin alamar biyayya da sadaukarwar da suka yi wa jam'iyyar NNPP.
Mutane ne dai da suka ba mu gudunmuwa sanda ana ta kaiwa da kawowa akan harkokin, musamman mahautan nan. Kowa ya ga irin yadda suka ba mu gudunmuwa da bayan mun ci zaɓe ma haka suka yi da kansu, suka haɗa kuɗinsu suka sayo mana shanu guda 16 duk local government suka kawo mana domin a yi biki na Allah ya sa an ci zaɓe. Kowa ya ga yadda abubuwan suka kasance da sauran wasu daga cikin 'yan midiya da kuma ɗaiɗaiku wanda duk sun ba da gudunmuwa sanda muke ta kaiwa da kawowa. Shi ne muka kira muka ba da wayannan motocin guda 30 da babura ma guda 30. Abin da nake so in ce, in Allah ya yarda waɗanda ma suke baya, in Allah ya yarda su ma kowa iya haƙuri ya matsa da addu'a. In Allah ya so ya yarda kowa gwargwadon yadda aka yi za a yi. Kuma duk gaba ɗaya kashi biyu ne wayannan abu, akwai wanda na constituency ne, akwai wanda nawa. Wayannan manyan motocin gabaki ɗaya da muka saya ba na constituency ba ne, nawa ne. Kurkurorin nan kuwa da muka saya gabaki ɗayansu na constituency ne da babura. A haka muka yi gabaki ɗaya na raba, wani na ƙara, wani kuma muka yi daga constituency project ɗinmu ga ma'aikatan gabaki ɗaya, ga wakilan ma'aikatan, ga kuma 'yan kwangilar da suka yi. Alhamdulillah.
Distinguish, a wannan gaba da aka shigo wannan sabuwar shekara, da alama al'ummar Kano ta Kudu za su ce an shigo da alkhairi. Wani irin albishir za a yi musu?
To ai babu wani abu, kaga dai wannan shine wajen na biyar ko na shida daga hawan mu a shekara guda. Da abin da ake magana fa shekara ɗaya da rabi ake cewa, ba shekara guda.
16 ba, ba kuma shekara 4 din ba. In Allah ya soya da za mu yi gwargwadon yadda za mu iya yi. Waɗanda suka ba da gudunmawa a zaɓen ɗan majalisar jiha ne, zaɓen gwamna ne, zaɓen sanata ne, na House of Representative ne da zaɓen shugaban ƙasa a wannan lokacin, kowa in Allah ya so ya yarda gwargwadon wanda Allah ya sa da rabansa za mu yi. Abin da yake so na ja hankalin mutane shine rabo. Shi rabo ba wai dole ce kowa sai ya samu ba, amma mummunar illa shine a gaba a fara yi ba ko kuma ba wanda aka yi wa, wanda ba wanda zai ce ba mu fara yi wa ba. Baburan nan yanzu da muka bayar kusan babur na 350 kenan a wannan yankin namu, haka motoci ma ga su nan da yawa da sauran abubuwan da muka yi. Kuma dan wani bai samu ba ya koma gefe yana magana, roƙon da nake kar a ga laifinsa, ni ma ba zan ga laifinsa ba. Ko a majalisa, tsarkakakkiyar majalisa ta Annaba, an taɓa samun wani wanda manzala ya yi rabon ganima gaba ɗaya iyaka inda zai iya yi. Manzala shi yafi kowa adalci, yafi kowa tausayi, yafi kowa jin kai, amma wani ya zo shi ya nuna rashin jin daɗinsa da rashin albarka cewa ba a yi daidai ba. Manzala ya ce a tambaye shi, aka tambaye shi, me yasa kace ba dan Allah aka yi ba, ba daidai aka yi ba, ba ma a yi gabaki ɗaya? Ya ce kawai saboda ba a bashi ba ne. Manzo Allah ya ɗauka ya bashi. To irin waɗannan har yanzu nan zuriyarsu ba ta da albarka. Saboda haka dan wani ya koma gefe yana nunawa dan shi bai samu ba, yana ganin ba a yi daidai ba ko kuma ba ma a yi ba, wannan dole sai mu ce masa mu nema masa sauƙi kar ya fada cikin irin waɗancan.
A gabar da Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ya kammala waɗannan kalamai, waɗanda suka amfana sun bayyana godiya, inda Malam Idris Bilyamin Durbunde ke cewar laya ta yi kyan rufi.
Ni abin da Allah ya rabauta ni da shi shine wata mota ce kirar Opel irin Astra ɗin nan sabuwa, wanda dama can ba wannan ita ce farko ba. An bani wata na kashe ta, an daɗa ƙara mun na kashe ta, an daɗa ƙarin wata. This is the third time wannan mai girma distinguished senator ya azurta ni da ni da family ɗina ya mun wannan kyauta wacce nake jin daɗin ta, yan uwa da abokan arziki suke jin daɗi. Wannan magana da nake gaya maka mota ce wacce mai girma distinguished senator ya bani ya sake ƙara, kuma ina ɗaya daga cikin chairman na wanda ya sake ba mu informant na babura, wannan ma ina ciki wanda aka rabauta na tare da shi. Saboda haka yanzu kuma aka zo aka sake ƙara. Wallahi yanda na ji wato daɗi ya kume ni ƙwarai da gaske, ina matuƙar jin daɗi ƙwarai da gaske da sauran yan uwa da abokan arziki, kuma ina gode ma Allah wannan bawan Allah irin gudunmuwar da yake ba mu a matsayinsa na jagororinsa, mabiyansa wanda muke tare da shi. Muna yi masa fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi. Yanda ya rabu da mahaifinsa lafiya, muna yi masa addu'a Allah ka raba shi da mahaifiyarsa lafiya.
Malam Idris Bilyaminu Durbunde kenan, guda cikin waɗanda suka amfana da tagomashin Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila. Shi ma dai Honorable Musbahu Atanda ya ce Sanata Barau I Jibrin ya zama zakaran gwajin dafi wajen tabbatar da inganta ɓangaren ilimi da kuma inganta rayuwar al'ummar da yake wakilta.
Allah mu ne maka godiya da kai mana arziki da sanata tilo, sanatan da yake kai mari yake kai bango, sanatan da ya zama tilo ƙwaya ɗaya tak a cikin sanatoci, Sanata Barau Jibrin Maliya. Yau ka duba ga Sanata Barau Jibrin Maliya yadda yake ta ƙoƙarin samar da manya-manyan makarantu a jihar Kano, yadda yake ta ƙoƙarin sai arewacin Najeriya ya ci gaba, yadda yake ta kai mari ya kai bango sai al'umma sun zama mutane nagartattu, masu girma, masu ilimi, masu sanin kansu, waɗanda goban su yake fatan ta kyau. Sanata Barau Jibrin Mali a jihar Kano makarantun da ba su kai ba ya shiga ya fita, an ɗaga likafinsu sun kai nauyin su ya kai za su yi gogayya da kowane irin makarantu. Sanata bai haƙura iyanan ba, yau ya ɗibi 'ya'yan talakawa mutum 70 ya fitar da su ƙasar waje domin yin karatu, karatun da ya san zai zama mai muhimmanci a cikin al'umma don zo su ba da ilimi. Tun daga kan abin da za su ci, su sha, su sa, su wanke, su zauna, Sanata Barau Jibrin Maliya ya hana iyayen kowanne yaro, ya ce shi ya ɗau nauyi. Tun daga abin da za a ci a sha da wanda za a sa da abin da za a zuba kaya, Sanata Barau Jibrin Maliya shi ya ɗauki wannan nauyin abu. Sanata, ka nuna mana kana da kishin al'umma, ka nuna mana kanan ce a gaban ka, gina al'umma ce a gaban ka, taimakon ƙasar ce a gaban ka, arewan kake da buƙata. Sanata, mun gode, mun gode. Wannan shi yasa ko ga muna ta bin Sanata Barau Jibrin Maliya kullum, kuka ji muna ce muku sai Maliya, sai Maliya. To wannan kabakin alkhairan da naka wallahi ba zai sa mu barka ba, dama kuma aikata alkhairi in Allah ya da a gaba sai ka ɗauki abinka. Yau ka duba ga Sanata Barau Jibrin Maliya yadda ya zo samar da wannan commission din na North West Development ɗin nan. Yau idan Allah ya tabbatar da wannan abin, kasafin kuɗin nan fa da aka yi na wannan sabuwar shekara da muka shiga, da ikon Allah da kafar dama, yayi kasafin da budget din da ya fi ƙarfin budget din gwamnatin jihar Kano. A ciki za a sama mutane ayyukan yi, samar da tsaro, samar da manya-manyan ayyuka, gina wasu makarantun, haɓaka wasu makarantun, haɓaka matasa, taimakon mata, taimakon yara, taimakon dukkanin al'umma, gina asibitoci. Da wannan abu da Sanata Barau Jibrin Maliya ya kai mana, ya tabbatar mana da cewa wallahi mutanen jihar Kano su ne a gaban ka, arewacin Najeriya kake kishi, Najeriya kake so, kuma in Allah ya da buri zai cika. Allah ya nuna mana da girman Allah da yardar Allah, Sanata Barau Jibrin Maliya buƙatar ka sai ta biya.
Honorable Musbahu Atanda kenan daga siyasar gidan Sanata Barau I Jibrin. Sai dai kuma akwai masu kokawa kan yadda gwamnatin Kanan ke gudanar da ayyukanta da suka ce basu gamsu ba, ko da yake Amin William Rikadawa ya zo da waɗannan kalaman martani.
Kira ga mai girma gwamna cewar waɗannan kwamishinoni da kake canzawa, ka tabbatar da cewar muna mai gaya maka cewar waɗannan fa kwamishinonin ba za su yi aiki wanda 'yan jihar Kano za su gamsu ba, domin ko za ka canza duk wata za ka canza kwamishinan raya karkara da birane, ba zai yi kamar Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso ba. 'Yan jihar Kano sun shagwaba a gurin Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso a karkara da birni. Duk yadda transformer ta lalace, ƙyaras za a ɗaga waya a kira Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso. Sati ɗaya biyu ya yi kaɗan, Musa Ilyasu Kwankwaso zai ce, "Mai girma gwamna, a bawa mutanen gari kaza transformer," aiki ya gama. Don haka ka sani Musa Ilyasu Kwankwaso ya shagwaba mutane a kwamishinan raya karkara da birane. Wannan wanda ka cire ba laifinsa ba ne, laifin gwamnatinka ne. Ina kuma kira ga kai, ka ma kiyaye canje-canje a wannan ma'aikata ta raya karkara da birane, domin Musa Ilyasu shi ya san wannan aikin, shi ya iya wannan aikin. Don haka in za ka canza so dubu, mutanen jihar Kano ba za su karɓi wanda za ka kawo a wannan ma'aikata
Amma da abin da aka yi dama ai ba za ku ce muku kyau ba, saboda dama ku 'yan adawa ne. Ba ka ji ana cewa ma an ma shafe kuma ba a taɓa shugaban wato kwamishinan raya karkara kamar ma na yanzu ba.
Ai kwamishinan raya karkara wanda ka kawo ba zai taɓa, ba za ma ka taɓa haɗa gogewarsa da Musa Ilyasu Kwankwaso ba. Kuma kamar kwamishinan yaɗa labarai ne Muhammad Garba, wannan bawan Allah yadda ya tiritiri da mutanen jihar Kano wajen yaɗa musu labarai muhimmi wanda zai taimake su, ya taimaki addinin su, ya taimake su a siyasance, ba za ka haɗa su ba, domin Muhammad Garba ya samu SA jajirtacce a wannan ma'aikata ta yaɗa labarai, domin Dr. Garba Kore Dawakin Kudu su ne suka riƙa kawo aiki na yaɗa labarai na taimakon 'yan jihar Kano da jam'iyyar APC. Ya za ka ce za ka maye gurbin wa'annan mutanen da ka kawo CSA a ma'aikatar yaɗa labarai? Kowanne kwamishina za ka kawo, tun da ba shi da irin su Dr. Kore Dawakin Kudu, ba za ka samu aiki ingantacce ba.
Aminu William Rikadawa kenan, guda daga cikin ahalin siyasar jam'iyyar APC jihar Kano, wanda da kalamansa za mu ja labulan shirin a daidai wannan lokaci. A madadin abokanan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da Aminu Yahaya Tudun Wada, ni kuma da na shirya na gabatar Aliyu Safiyan Alhassan nake cewa mu huta lafiya.